Iran ta nuna ƙarfin juriya duk da matsin lamba daga Amurka. Rahotanni daga hukumomin leƙen asirin Amurka sun bayyana cewa Iran na iya ci gaba da jure takunkumin jiragen ruwa da ake mata a mashigar Hormuz na tsawon watanni 3 zuwa 4, duk da tsananin matsin tattalin arziki da ake ƙoƙarin yi mata. Sai dai wannan rahoto ya kuma nuna wani abu mai mahimmanci, cewa Iran har yanzu tana da ƙarfin juriya da iya daidaita al'amuranta ba tare da durƙushewa cikin gaggawa ba kamar yadda wasu ke tsammani. Masu bincike sun ce duk da lalacewar tattalin arziki da rage yawan kuɗaɗen shiga daga man fetur, Iran ta ci gaba da nuna ƙarfin hali ta hanyar daidaita albarkatunta da kuma ci gaba da tafiyar da harkokinta na cikin gida. A gefe guda kuma, wasu jami'an Amurka sun ce takunkumin yana ci gaba da yin illa mai tsanani ga tattalin arzikin Iran, amma sun amince cewa ƙasar tana nuna juriya fiye da yadda aka yi hasashe tun farko. Rahotanni sun ce wannan yanayin ne yasa Amurka da ƙawayenta ke sake nazarin tasirin matsin lambar da suke yi yayin da rikicin yankin ke ci gaba da ɗaukar sabon salo. A ƙarshe, masana na ganin cewa wannan rikici ba kawai batun soja ba ne, har ma gwaji ne na ƙarfin hali, juriya da dabarun siyasa tsakanin manyan ƙasashen duniya. A yayin da duniya ke kallo, tambaya mai mahimmanci ita ce: wa zai fi jure wannan gwagwarmaya ta dogon lokaci? Allah ka taimaki Jamhuriyar Musulunci, ka taimaki Musulunci da Musulmai, ka kaskanta kafirci da kafirai.